A addini akwai abubuwan da ake ce ma farillai. Kana ji? Akwai abubuwan da ake ce wa farillai. Farillan nan, duk wata nafila, salatinka, ko za ka yi salati miliyan 1, salatinka miliyan 1 za a iya cewa bai da amfani idan babu tauhidi. Ka fahimta? Misali, duk yawan nafilfilinka, duk yawansu, watan kwatankwacin salati matsayin nafilfili suke, yanda ibada yake. Akwai ra'asul mal, shine tauhidi. Duk abin da za a yi a sami lada, to yana zuwa bayan tauhidi ne. Ko da yake akan amfana da soyayyar manzan Allah ko ba tauhidi, amma dai wannan wata magana ce, kila ta zo a karatunmu na wata rana. Amma dai duk abin da zai zo yana zuwa bayan tauhidi ne, kaɗaita Allah da bauta. To bayan nan akwai farillai. To Allah subhanahu wata'ala ba abin da yake so a bauta masa da shi sai farillai. Kai kuma ba kai kake zaɓen me za ka yi wa Allah ba, a Allah ne yake zaɓen maka. So abin da Allah ya zaɓen maka, ka bauta masa da farillai. So in ka kyautata farillai, to daga nan dan ƙari, saboda ƙarin matsayi, sai ka ci gaba da kuma nafilfili akan wannan farillan. To wannan salatan da suke yi nafilfili ne. To mare rabo ne zai bar farilla ya yawaita nafila, ya dayya a farilla ya kyautata nafila. Kwatankwacinsa, kwatankwacin mutumin da ya fito daga shi sai singlet, ko ba ma singlet ɗin, tsirara kenan ko, kuma yana tafe yana fesa turare mai tsada a jiki, ko ya feso turare mai daɗi, yana bin hanya, duk inda ya bi yana ƙanshi, amma tsirara. Me aka yi? Da ya fara da rufe al'aura, shine farilla. To bayan nan, ko kuma yadda za ka ƙara ganewa, mutum ne ya yi kaya, inda yake farilla a rufe a al'aura shine bainar surra, tsakanin cibiya da gwiwa. Misali, duk da saɓani da yawa a cikin wannan matsala, amma muƙaddara dai shine mafi shahara, tsakanin cibiya da gwiwa. Sai ya je ya ɗinka kaya, riga iya cibi da wando mai kyau, amma daga gwiwa yake farawa zuwa ƙasa. Me aka yi? Ka fahimce ni? To abin da ake so, a kyautata farilla tukuna, to sannan sai a gina da na filfili ƙari. Shine abin da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi, watan hadisi kudusi na cikin Bukhari, a ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawan bai kusance ni da wani abu wanda nake so kaman abin da na farlanta masa yayi ba.